Waɗannan su ne matasa masu yi wa ƙasa hidima rukuni na A, kashi na ɗaya na shekara ta 2026 da aka turo a jihar Zamfara, waɗanda suka kammala horaswarsu ta makonni 3. Da yake jawabi ga matasan masu yi wa ƙasa hidima, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda kwamishinan matasa da wasanni Tasi'u Musa Shinkafi ya wakilta, ya yaba wa matasan masu yi wa ƙasa hidima bisa ladabi, haɗin kai da aiki tare da suka nuna. Ya buƙaci da su rungumi kishin ƙasa, gaskiya, jajircewa yayin da suka je a guraren aikin da aka tura su a faɗin jihar. Gwamnan ya ƙara ba su tabbacin cewar gwamnatin Gwamna Dauda Lawal za ta ci gaba da kula da walwalarsu da ba da tsaro da kariya ga rayukansu. Yana mai cewa ana sa ran gudunmuwarsu a ɓangarorin ilimi, kiwon lafiya, noma da kuma ayyukan raya al'umma.
Alhamdulillahi, muna godiya sosai saboda suna ba mu haɗin kai, kuma muna godiya sosai daga gwamnan jihar Zamfara irin gudunmuwa gagaruma da yake bada a wannan tafiya.
Tun a farko, coordinator hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima ta jihar Zamfara, Malam Muhammad Lawan Ahmad, ya bayyana cewar an gudanar da horaswar cikin nasara ba tare da wata matsala ba. Ya yaba wa gwamnatin jihar Zamfara bisa goyon bayan da take baiwa shirin, ciki har da inganta sansanin horaswa na wucin gadi, na sanya fitilun hasken rana, kafa kwamitin gudanarwa na shirin da kuma amincewa da biyan alawus alawus ga 'yan hidimar ƙasa da aka turo a jihar. An dai kammala bikin ne da sanar da rufe sansanin horaswa a hukumance, yayin da matasan masu yi wa ƙasa hidima ke shirin fara aikin su a faɗin jihar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.